Kana lahiya? Shi lahiya lau dai, shi babana ne ba shi da lahiya. Shi yana gidan kwanci, shi ya daɗe ma kwance ki ba shi da lahiya.
Me yasa bai?
Shi ciwo ne, ciwon zuciya shi dai aka wanke. Shi amun da kawo.
La Bako aka yi?
I kawo.
Ya gida? Lafiya lau. Kike ko dai kin gaya masa mahaifinki bai da lafiya?
I kawo, na gaya miki.
Yau. Yaro.
Yanzu kike mun bayani kan mahaifinki bai da lafiya.
Gaskiya ne. Ka kai minti nawa ne ana? Ka san dokar wannan yarinya. Ita zance an ka zo fira gurin ta mintuna ake. Ka fahimta, daidai kuɗin ka daidai daidai mintunan da za ka yi. Ka gane? To amma tunda baka daɗe da zuwa ba, yanzu minti nawa kake so za ka yi? Minti 5? To 1500. Eh, minti 5 ba. Ah, wai shi bako ne, baki gaya masa yadda?
Shi bako ne, sabo ne, shi da na je ɗebo ruwa ne. A burɗaɗe ya muka haɗu.
Aikin yashi nake a can kasan wannan ramin tifa ɗin can. Ta zo wucewa kamar kyakkyawa kamar wannan.
To ai shine.
Ita ce maka ta halitta.
Ai shine.
Wani ganta shine na biyo sawu.
Yawwa, to ka ji ka'idar ta. Mahaifinta bai da lafiya, ai ta gaya maka ko? To haƙarƙarinsa nan su aka canza masa, yana ciki a kwance bai da lafiya ba yanda yake.
Yawwa. To ko shigon duba shi ne?
A'a, ba sai ka shigo ba, in dai da abin da zaka bayar dai a kai masa sai ka kawo a kai masa.
Kuma ka ga ₦2,000 ta take nan ma.
A to.
Da so nake yanzu jan biya leburorin da suke man aiki, in yi waye in yi waye in je mu wannan. Ko za mu haƙura gobe in na zo?
A'a, ba komai, kawo ɗin.
Ka hi ka bahi kawai. Hi ni ba na hi laburorin ba ne.
Eh, a kina da kyau fa.
To ka gani?
Kyakkyawa ce. Ai na ganki a farko aka Indiya Hausa.
Ai duk garin nan babu mai kyau na. Duk hi garin nan, duk hi garin nan babu mai kyau na.
Ka ma na yaba eh.
Minti 5 muka yi da kai. Yawwa, don wannan ragi ne maka fa 1000. Yawwa, bari in shiga.
To hi kawo.
Ke wannan wata irin ake da sunansa?
Hi babana idan kana da kuɗi, hi ba abin da ba za ka yi ba.
A inda magana ta kuɗi kuma ai akwai kuɗi.
Hi komai za ka yi da hi.
Zan iya zuwa in sayar da tifan nan ma domin in kawo kuɗin yin aure.
Hi kuma ko da kun shirya da babana.
A wannan an gama. Kuma kin san wani abu? A can ƙauyen mu muna da jakuna. Zan iya jakunan nan karan ka duka tattaro su. In kai su kasuwa a saida, in kawo kuɗin da kuɗin tifa gaba ɗaya haɗa baku.
Shi ke nan he kurum ai aure kurum.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi. Hi yau fa kai kyau.
Allah.
Wallahi yau gaban ba kai ba.
Yawa kin yi kyau sosai yau wallahi. Allah.
Dan ba ban sa jan baki ba ne ba, jan baki na tun da safe. Allah ta tun shekaran jiya da dai wanka ba kuma yi ba yau.
Eh, to sai ki bari da za ki zo wajena bayan isha'i sai ki.
Eh, yi wanka ko?
Yawwa.
Dan da rana ka hegen kai. La, kin zo? Ya halu.
Ya kike? Wannan wace ce kuma ban taɓa?
Ƙawata ce wanda nake gaya maka wanda To wanda sai aure birni?
Ki na zo ai.
Eh.
Auren ya mutu, gudu ya take.
Allah. Ke ma kin yi zaman birni?
Ai, kai ma dan birni ne.
Eh mana, kin san me nake so da ke?
A'a.
Dan samo mun ruwa, tun da nake zuwa baki taɓa samo mun ruwa ba.
A buta ko a koyi?
A na fi so a buta zai fi. Yawwa. Ke zo ki dan zauna ki jira ta kafin.
Kai da zauna.
Eh, gara ta dan zauna.
Za mu ɗan yi hirar birni ne kan ki fito.
To bari in ɗauko miki.
Yawwa.
Ya birni.
To ba gayi ba.
To shi Bari kinga bari in shiga gida in jira ki gama zancen.
Kai to ki tashi nan guraren ki zaki. To.
Yawwa, ina cikin gida.
Wallahi ta yi kyau gaba ba. Ni ba idan muka yi aure aka kai ni gaba mai kyau.
Ai tana da zubi mai kyau.
Wallahi.
Ki muke cewa zubin na gyaɗa.
Da gyaɗa. Kai gyaɗa maro maro.
Eh.
Yawwa, kin san me? Kin san me?
A'a, ina jin ki Badariya. Eh.
Ina hi wannan saurin nan da na gaya miki? Ɗan birni.
Eh, ina jin ki.
Eh, in gaya miki na je har ɗakin hi. Na je har ɗakin hi. Na ga wani ƙaton abu akan tebur.
Na shiga uku da
Ana ta nuno 'yan wasan Hausa.
Me yake faɗa? Ke kuma me ya kai ki ɗakin sa?
To me?
Kina nemo wa kanki mutunci a cikin ƙauyen nan ki ce kina zuwa ɗakin saurayi.
Hi in na je ɗakin hi to me me me?
Ah, wani abu ne. Ke ma kin san dai a ƙauyen nan ba a zuwa ɗakin saurayi. Ke ma kin san ba a zuwa. Me ya kai ki?
Kwalba ni babu ruwana, ni na riga na je.
Yanzu in maman ku ta ji me za ta ce miki? Sai an dake ki fa a gida kenan.
Ni banza, baba ya ji sani, na gaya wa baba. Na gaya mishi.
Babanki ya san kin je ɗakin saurayi?
Eh.
To Allah ya kyauta.
Ko za ki koma ki je ki ƙara gaya mishi?
A'a, ni ba ruwa na, Allah ya baki haƙuri, amma dai gaskiya ki daina, ba kyau.
To goggo.
Ko baki ji malamin islamiyya mu ya faɗa cewa a daina zuwa ɗakin saurayi ba ne?
To ni ina ruwana ma da ya faɗa, da ya faɗa ma da ya faɗa, oho.
To ƙara dai ki daina zuwa. Kuma kina ce min wai kin je kin ga 'yan wasan Hausa irin wannan na tibin nan?
Suna ta rawa.
To ai ƙara ki ce ya siyo miki kayan ya kawo gidanku, sai mu ringa zuwa mu ma muna kalla mun da daga talla.
Ba ruwana.
To ni dai gaskiya ba ruwa na, ki daina zuwa, ba kyau.
To amma dai na riga dai na je ai ko?
To kar ki ƙara zuwa tunda kin riga kin je, kuma ba zan faɗa a gidanku ba.
To ni ma kin wala ina tsoro ne, ni ina ruwana ne. Ina ruwana.
A ina zan faɗa baba ku ai, kuma kin san bata da keki. Kuma zan faɗa malamin islamiyya, kin san zai zane ki.
Kuma baba ya Kuma baba ya rama mun, kuma malamin islamiyya babana je har islamiyyan ya je ya ci uban shi. Wallahi.
Baban naki?
Yi.
To gaskiya shawaran da zan baki a matsayina na ƙawarki, duk garin nan kin san baki da ƙawa kamata, ki daina zuwa ɗakin saurayi.
To wai ni ke ina ruwanki ne?
Ba ruwana, amma dai dole in baki shawara, ke ma kin sani.
To ko za ki gaya musu ne?
A'a, ba zan faɗa ba, amma dai in zan rufa miki asiri gaskiya.
Ki gaya musu. Ni ina ruwana, to ni ita ma ni ba zan ba, iyaka wannan zan yi ba, iyaka wannan.
Dan wannan ita ne zai muku abinci a gida?
Eh. Eh, kuma muka je kofan gidanmu sai kin ƙara min naki.
Ɗibi mu je, zan baki. Ai na saba da halinki.
Ni ba komai dai ai.
Malalaciya.
Ba komai dai. Ba dai zan ƙi ba da yawan ba dai, sai dai duk abin da za ki yi wallahi.
To mun je zan ƙara miki ko guda biyu ne, ko ai zai ishe ku.
Ko kuwa Alkur'an ban karɓa guda biyu ba, sai dai guda huɗu.
Zan baki huɗu.
Badawiya! Badawiya!
Na'am.
Wani me yake damun ki ne tun safe kina kwance a ɗaki kina bacci? Wake in tambaye ki mana, kwance me yake ni a ɗaki tun safe? Duba tsakar gidan nan, baki fito kin yi shara ba. Ruwan nake ebo mana yau baki ebo ruwa ba. Ga aikace aikace sun mun yawa. Wai kwance me yake a ɗaki ne tun safe?
Wallahi da ba da lafiya da jiki na da ciwo ake.
Baki da lafiya? Jikinki na ciwo? Wani irin ciwo kuma?
Da hakan nan dinga jikina a ciwo, dan amai amai ne dai duk gashi dai wallahi.
Amai.
Oyo eh. Oyo. Kuma gashi bacci ma nake ji wallahi, bacci ma bai ishe ni ba. Ina.
Na?
In je in kwanta?
To kin ga kwanciya kamar ruwa?
Wallahi ina jikina ciwo yake wallahi, in je in kwanta Allah. Ayo Allah.
Lalle kwadara ta ci gida. Idan da kwaɗayi da walaƙanci abun kunya zai faru.
Kar ki manta da gaya, ko?
Eh.
Ya mai jikin?
Eh, lahiya lau.
A to Allah ba shi lafiya.
Amin.
Ka irin wannan Hausar taku da daɗi ba.
Eh, kana jin daɗin ta?
A kaman ban zauna a garin nan ba ni ma. Oh, kin gani? Hakan ma ai wani abu. A wannan eh.
Yaro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, ta gaya ma abin da ya faru ko? Tun jiya muna asibiti?
Eh, ta ce mun, na ce mata ya mai jiki, ni ban san.
Wallahi tun jiya muna asibiti.
Yana asibiti?
Yana asibiti, yana can mun kwanta da shi, jikinsa ba yanda yake wallahi.
Bayan da zai wucewa zai yi?
Ba yanda yake gaba ɗaya.
Mutuwa zai yi?
A'a, zai gashi nan jikin likitoci sun gama aune aune duk da za su yi.
Eh.
Abin yaƙi. Wallahi yanzu kuɗi aka zo za muka zo nema gida wallahi.
Ki kuɗi gida? To shiga ka ɗauko su mana.
Eh wallahi na zo. To ai daman gidan da na zo da wai da ƴan rediyo ta na so in ɗauka in je in sayar, kuma ba dan Allah ya sa na tadda kai ba.
Allah sarki, kana da rediyo ashe.
Wallahi da Allah. Eh, akwai ƴan rediyo ta da nake ɗan jin labarai.
Allah sarki. Labarai?
Da ita ne so in ɗauko in je in sayar da ita.
Rediyon zai isa, shiga ka ɗauko da sauri sai in raka.
A'a, tun da Allah ya sa na same ka dai, ɗan abin da yake hannunka kaɗan baya sai a je a ga me abin nan.
Ok, in bayar a nan, ok, no problem brother, no problem.
Eh wallahi. Yana nan asibitin shakata kuɗin nan.
Asibitin shaka tafi.
Eh, nan ba?
To ka ba shi duka mana.
Shine ai.
In ga wannan, je ka.
To ai ba za ka
Ka ba shi duka ɗin.
To in ga wannan kalkilkala.
Ka ƙara hemihi ne
ba za su kai ba.
Allah?
Allah kuwa saboda ka san larura asibiti fa,
shikenan ba shi duka.
Allah ya ba shi lafiya.
yanzu wannan aka je da su ƙarshenta kwatan maganin ma da aka rubuta ba za a saya ba.
Eh, in wannan ɗin bai isa ba da yamma, ita ta san gida, sai ka zo ka same ni.
To dai shikenan, ba za a samu wani ɗan abin nan ba?
Eh, shikenan, eh, babu.
To shikenan.
Yawwa.
To bari in je sai na dawo eh.
Kawu, sai ka dawo.
To shikenan, sai na dawo.
Sai ina mihi hannu.
To madalla.
Sai ka dawo.
Za mu zo da yamma, da yamma can ko za mu je ne?
Idan muka biya gidanmu da daddare, kin ga daga can sai mu wuce ko?
Shi kenan to, he mu je.
Bayan sallar isha'i daga gidanmu sai mu je can ko? Eh? Ko me kika ce?
Shi kenan, he mu je.
Mhm. Badawiya? Gani ba? Kin gani ba? Kyau. Ai ni da mun ba irin alamun da ban gani ba. To ga alama ta biyu nan ta tabbata. Abin da nake faɗa kenan kullum a gidan nan. Me gida?
Eh?
Zo idan ka ya nuna maka abin da babu shi da kyau. Zo ka yi mummunan kallo. Daman ni na daɗe ina ganin alamu a gun Badawiya. To gashi nan ya tabbata ta nuna alamu na biyu. Badawiya dai ciki ne da ita. Ita ba shawara ba, ita ba malaria ce take damunta ba, gashi amai take yi.
Ciki. Ciki. Na gaba ko na baya?
An taɓa yin ciki a baya ne? Ai sai dai a gaba.
Sha sha sha. Gafiya ciki biyu ne da ita. Akwai na gaba, akwai na baya.
To ai wannan mutum ce ba gafiya ba. To kaga sakamakon tura ta da kake zance, wannan ya fita wannan ya dawo, har cewa kai wata ringa wani gantsal gantsal, to ga gantsal gantsal nan. Allah ba na jin ciwon wannan abun, zan ji ciwon ran ƴata ce, amma ga sakamakon abin da ka jawo mana.
Me ya faru? Me ya faru yanzu?
Ciki ne da ita.
Ciki. Ba da wuya. Kin kashe mu. Kin kashe mu da wuya.
Yanzu kenan.
Waye? Waye? Eh? Ba da wuya. Ya aka haka? Waye kashe miki fitila? Waye kashe miki fitila?
Tambaye ta dai suna da yawa.
Eh?
A nawa ka tura ta zance ƙofar gida, ta fita can ta kuma fita ta ƙara fita. Eh?
Ba da wuya. Waye da Allah, waye ba da wuya? Kake tona mana asiri ba da wuya. Ciki.
Iya kai da ka san ina take zuwa, gunwa take zuwa. Ne magana a nan sai ka tashi a kaina kai tun hayaniya ka neman faɗa.
Wallahi tallahi. Ba da wuya. Kake tona mana asiri, waye dan Allah da Annabi, wane ne? Wa kika sani? Eh? Eh? Waye kashe miki fitila? Eh?
Ban gane abin ya zo da sauƙi ba. Yarinyar tana da ciki, ba za ka rufe ta da duka ba, ta ji a jikinta ta gane abin da ta yi ba mai kyau ba ne, sai ka ce shi kenan zo gidan sauƙi.
Duka to kuma a dake ta a dake na cikin kuma ta zo ta so ke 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 ke, me haka, me haka?
To wallahi sai baki. Yarinya ta ɗebo mana abin kunya shine zaka ce wai kawai babu komai?
Shige shige ciki, shige ciki. Ha, ki da wani abu ha.
Allah hawan jini zai kama ni. A wani fishi a cikin Wannan wani irin uba ne haka?
Hawan jini kamar ya? An gane awon waye, tunda an gane awon waye, ina wani tada hankali.
To dan an gane kenan ba za a mata hukunci ba, shikenan kawai sai a sa ta daki a ce ta shiga daki babu komai.
Sai ai musu aure.
Da cikin?
Yi mana, nawa aka yi? Ki san dan dakan kuka, dan dakan kuka.
Ya ban da bakin magana wallahi. Sai dai ka zo mai abin kallo.
Ban gane. Mai ban gane abin kallo ba. Inda ba a gano wanda ba shine hankali ta tashi. Amma yanzu an gane shi wannan dan dakan kuka ne. Shi ma ke ma yake faɗa, in kika tona asiri za a ji, in kika shiru kuwa sai a tattara a shafa fatiha a miƙa masa in
Idan ban tona asiri ma ta je gidan mijin wata 3 ta haihu, ai kaga ban tona ba asiri ya tono.
A ai shi ya sani. Shi ma ba zai so a tona asirin ba. Tana ki sai ce ta tafi ta wajen hanyar jama'are.
To shi na zai karɓe ta da cikin ya sani.
Gama za a yi ka ji ya sha.
To ko an gaya masa ba zai karɓa ba. Za ka san da yadda za ka yi da cikin nan.
Allah ya Allah sauke kore. Ha?
Haba da Allah Badawiya, tun ɗazu ina ta jiran ki, ba so ɗaya ba so biyu ba muna fita, kuma yau dan dai ɗaya dai dan Allah, haba.
Eh, ni na gaya maka ni babu inda zan je. Ni na gaya maka ina da ciki ko ma damuwa da ni baka, ni babu inda zan je.
Maganar cikin nan na gaya miki ki kwantar da hankalinki. Yanzu ba wani abu ba ne, wajen likita za mu je. Idan kika raka ni wani waje daga nan sai mu je wajen likita, za a cire shege ne wannan.
Hi ba mun je gun likitan ba ne, likitan hi ya ce min ciki ne da ni ba.
Na ce miki da mun je kina raka ni daga nan za mu wuce.
Hi wallahi tallahi ba zan je ba, ba zan je ba.
A haka za ki faɗa? Badawiya! Badawiya! Tun ɗazu ina ta jiran ki kuma ina eh? Au!
Tare kuke ne?
Tare muke wallahi.
Baba hi ga hinan ai.
Allah sarki. Madalla. Eh, maganar yarinya.
Eh. Na san da shi.
Madalla.
Na san da shi.
To alhamdulillah.
Na sani.
To yanzu abin da nake so bana ta gama ta kai ta kurewa.
Eh.
Nema take ta hau bene.
Eh.
Na ci to ka ta hau. Mu je mu ga ubanka ya ganni in gan shi canjin yawu a daura muku aure kat.
Shikenan.
Madalla.
To me uba na ya sani?
Ba ga ban ba ga jikansa ba.
Jikansa?
Eh mana.
Jikansa?
Eh mana.
Gaskiya ni ba na so abin da zai shafi wani ubana. Ai abin nan ma in na zo ina baka na gishiri.
Na yadda kana bani gishiri, na amince.
Eh, na sani.
To ai nace tsautsayi ne.
Tsautsayi?
Eh mana.
Ni na san tsautsayi.
Madalla, to mu je cikin sai mu zauna da shi ka fahimce ni in fahimce shi a daura muku aure.
Gaskiya gaskiya ba na so mahaifina ya san da wannan magana.
To yanzu kake so ai?
Yanda kawai za a yi dai kawai zuwa za a zubar da shi kawai. Gaskiya dai a zubar da shi.
Wallahi ba zan je in mutu ba.
A zubar?
Eh.
A zubar?
A zubar.
A. A.
To.
Ba zai yi ba.
Hi baba mutum mutuwa yake.
Ba zai yi.
Hi mutum mutuwa yake.
Kwarai kuwa shine kurin mu je a ɗaura muku aure kurum.
Na ji tunda na saba baka wani abu.
Na yadda ai.
Yawwa, eh na sani idan muka je gurin mahaifina wani dabara dai za ka nuna mai. Kar ka nuna mai maganar wannan abin zan baka zan sake baka wani abu.
Yawwa.
Yawwa, na riga na sani. Abokina.
Kenan a gaida birni.
Ya yadda zai yadda ka tabbatar.
In dai kai ni kuma.
Bari yaran nan me sai da.
To kuma ni ka ba mu kuɗin magi mu je mu kai mata. Ai hi magin mu ya ƙare.
Magin babu ne?
Eh ya ƙare.
Da ina da canji.
A'a kar ka da mu je can.
Wai.
A'a akwai kuɗi jiji.
Auto. Mu je. Za a samu?
Eh, za a samu.
To shikenan.
Eh kun dawo.
Eh to shikenan. Kuma gida.
Eh kun dawo.
Kuma gida.
Eh kenan zan yi aure a kai da birni.
Karki je bare.
Ina. Ni fa yunwa nake ji. Kin gani tun da a gama mana shi tuwon kin ki gama mana tuwon.
Ni ma yunwan nan nake ji, sai hamma nake ta ɗiba.
Eh kuma ga can baba wacan me yake ce na can ya sai buredi da lemu yana haya. Mu kuma muna nan muna fama da yunwa.
Sai ka ce baban naki na da kuɗi.
Eh iya da su.
Aminu alaikum salam.
Kawu.
Ya, yar baba.
Eh kawu.
Kuna ciki?
Eh.
Ka shigo kenan.
Eh wallahi ya gida.
Lafiya lau.
Na ji ban ji motsin yayan ba, baya ciki ne?
Ya fice.
To, tun yaushe?
Tun ɗazu.
Kada tun da muka yi sallar nan.
Bai dawo ma gidan nan ba.
Ko ina ya je haka?
Ya tafi garin nan gantalin sa ma. Ya zauna a wancan majalisa a gaisa ya je wancan majalisa aikin yi ne da shi ko sana'a?
Ba dai gararan ba ya tafi.
To menene
Akwai dai gurin da ya je dai. Ai inda kika ga yaya baya gida to abin da ya tafi mai muhimmanci.
Mutumin da bai da sana'ar yi ba shi da abin da yake ba kasuwanci ba shi ba wani aiki yake ba bare a ce ya tafi neman kuɗi. To gaya me ya tafi ba gararan ba ba. Zauna a wancan majalisa ga wannan ga wancan.
Ba ma wannan ba yar baba ya aka yi?
In kawu.
Ba wanda ya zo ne gidan yau?
Ya zo.
Na hana ta
Inda ne, inda ne, inda ne.
Kika hana ta?
Ƙwarai na hana ta fita.
Inda ne.
To yanzu da kin bata kin ga yanzu da na shigo din ai kin ga za a dan abu
Sai ki sana'ar ko? To na hana ta fita. Ai ba yarka bace.
Ya ta ce mana.
Ai ba kai ka haife ta ba. Ni zan yi gadara da abin da na haifa ba kai ba. Dama ina ragan maka ne idan yana nan shi yasa ba na son riƙa hayaniya da shi makota suna jin mu. Yasa na hana ta fita.
Yar baba kina ji abin da take faɗe?
Eh ina jin ina jin su.
Eh abokin sana'a naka wannan naka baya nan. Da yake
Eh in baban ya zo sai ka gaya mihi. Sai ka gaya mihi.
Wai hana ki tai ki je?
Eh.
Guda nawa ne suka zo?
Su haka.
La'i.
Zagin su ma ta yi. Ko?
Kuma ya ta shiya kenan kowa ya ebo ya zuba hannun jari ko?
Wallahi da yanzu aljihun mu ya cika.
To na hana ta fita.
Ni ba ga he yunwa muke ji ba, he yunwa muke ji ba.
Inda ina nan wallahi sai ta fita. Da a ce ina nan wallahi sai ko kama hannunta ne da sai.
Da ƙuruce ka ka kashe zuciyarka sai yarinya ta yi zance ka je ka maula a baka kuɗin abun sirki abun
Waye yake da abin da kamar yake kamar wannan da har da ma za a zo a ce ana so har ma da za a bani wani.
Ai gara ga darajar ka ana durkusa ana baba ina gajiya ba gajiya duk ka
Kin ga yadda suke gaida mu? Duk da kuɗin da suke bayarwa gaida mu suke.
Na dole ba. Na dole ba.
Idan fa samarin nan suka zo minti ɗayan aka ce mutum yayi sai yayi godiya ma zai.
Idan ka tafi a ringa nuna ka da hoto na nuna ka ana cewa ga baban yarinya ta kwaɗayi kanin mahaifinta kwaɗayi.
Ana.
Ana nuna mu, amma ana nuna mu ne muna kumbura jiki, muna taƙama a cikin gari.
To ba za ka Iko da ya ba dan ba kai ka haifa min ya ba, ba za ta fita ko ina ba da abin da za ka yi.
Yayan zai zo.
Eh, ka fice ka yi tafiyar ka.
Wallahi sai an yi wannan tuka hanci. Dole ne, wallahi dole ne sai an san abin da za a yi.
Wallahi.
Kuma saboda haka sai ya bani fawa a gidan nan, yanzu in baya nan ni ne mai mulkin Wallahi Allah.
Ai ko baka isa ba tunda ba auro ni kai ba, ko baka haifan min ya ba.
Wallahi To shikenan, to bari yanzu.
Baka isa ba wallahi.
Wallahi sai ya bani fawa. Abin da nake so shi za.
Ka isa.
Bani fawa a gidan nan. Yawwa. To shikenan, zai zo ne ai. Ah.